Lokacin ko da kafircin ka kai kafircin, a ce annabi ya ce ko zai yi, cewa suke zai iya kuma zai yi, saboda haka kawai a sallama masa. Amma saboda rashin rabo wasu ba su ba, sun zama abin tausayi. In dai ana maganar cika alƙawari kuma, ya taɓa tsayuwan kwana da yini, ko ana wani ƙauli ma kwana 3 ne. Ciniki suke da wani bawan Allah, ya bashi kuɗi, bai bashi guntun ba, sai ce zai je kawo masa yanzu, ya ɗan jira shi. Da ya tafi bai dawo ba, aka yi kwana 3 yana nan a gurin. Da ya dawo ce, ya haka? Ya ce, eh, ba ka ce ɗan jira ka za ka mun kuɗi ba? Tun daga lokacin kana nan? Ce eh mana. Sai ya ji kunya, ya ta ba da haƙuri, ya ce wallahi bai san haka ba. Ya ta ba da haƙuri, ya ce ba komai. Malam Yakuba, ya da kai ne fa? Wallahi ba zai tsaya ba. Na minti kaɗan, da Allah wannan ba zai dawo, wani zan yi tafiya ta. Wallahi haka zaka ji ya fara faɗa. Shi akan ₦5,000 ne zai ɓata mun lokaci, ba da abun yi ne. Shi kuma ba girman abin da za a kawo masa yake dubawa ba, girman wannan alkawarin da ya ɗauka na za a samo shi. Kuma bai tafi ba sai da aka samo shi. Anya akwai irin annabi kuwa? Babu shi wallahi. In dai sunanka halitta ne, sai dai ka ji labarin annabi ka yi kwaɗayin ina ma za ka iya kwaikwayonsa. Amma irinsa shi ɗaya ne, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u. Kamar sa ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba. Wajen kyan mu'amala, sallallahu alaihi wasallam, saboda iya riƙon amanansa, sai da ya zama banki. A lokacin yana tasowa, ba a fara zancen annabta ba a zahiri. Yana nan, idan kuɗinka kana so ya aminta, sai ka ce zan kai wa Aminu. Kawai in ka kai wa Aminu, to kuɗinka ya tsira. Idan ɗanka baya jin magana, in za ka mar faɗa irin na gorin nan, ya ce ku wawaye ba za ku irin halin Aminu ba. Shi ne ya zama abun kwatance, sallallahu alaihi wasallam. Idan yara sun kai 10 ko sun kai 100 suna waje suna zaune a layi, in yana cikin su, daga ka hango shi za ka fara gani, saboda za ka shi wancan daban ne, ba irin su ba. Duk inda aka haɗa yara za ka suna ɗan wasa. To shi bai taɓa yin wasa ba tun daga ran da ya zo duniya har yau, bai taɓa yin wasa ba. Kallon wasa ma bai taɓa zuwa inda ake wasa ba bare ya kalla. Saboda haka Allah ya gama komai. Cewa Allah fa ya Qur'ani, law aradna an nattakiza lahawa lattakhaznahu min ladunna in kunna fa'ilina. Inda mun so mu kawo muku wasa, ya ce to da wasan mu za mu aiko annabin wasa. Kaga babu zancen wasa. To shi annabi bai san wasa ba. Yana nan kamar kurman dutse yake cewa. Idan ka gan shi yana zaune a cikin yara, in wancan yana ya ya ya, wancan yana ce ce ce, shi ka za ka same shi ya shiru, yana munajati. Shi koyaushe cikin munajati yake, yunaji li rabbil alamin ko bila hijab. Shi kadai ne ke gana da Ubangiji ba tare da shamaki ba. Kowa yana da shamaki a gabansa, amma ban da annabi. Idan kai sunanka annabi ne, akwai hijabi tsakaninka da Allah. Bare sun sunanka wani wani, ba hijabai ba, hijabubbuka sun tare ka. Shi kuma mai gida ba wani shamaki tsakanin shi da Allah. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibril ya gane, ya ce ashe bayan Allah, ashe wannan abin sun sa ni kawai sun ta jujjuya ni. Ya gane cewa ashe shi kawai aiki aka bashi, da wanda yake aike shi da wanda yake karɓan aike, duk abu ɗaya suke. Shi ne kawai je ka dawo. Ya gane cewa shi ina, in dai ana magana annabi, shi ba komai bane. Daga ƙarshe ya nemi alfarma ko? Ya nemi alfarma gurin annabi. Saboda shi an aiko shi ya ɗauki annabi ya kai shi, saboda shi ne ogawai. Amma da ya zo, kai ne aka aiko ka ɗauki mutum ka kai shi guri, sai mutumin ya zama yana nuna maka hanya. Kaga dole ka bi bayansa. To an zo yadda shi ma bai san hanyar ba. Sai ga mutum yana tashi ba fuffuke kuma babu komai, ya bar shi. Ya ce wallahi ban san haka kake ba ya Rasulullahi. Ya ce to ko kana da alfarmar da kake so a maka? Ya ce na tuno. Karama. Saboda Annabi Ibrahim an ce da aka jefa shi a wuta, yana isa sai ce shi taimakon Allah yake so ba na halitta ba. Mala'ika Jibril ya gama iya hanzarinsa, ya ce Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, Allah ce masa ga can bawa na an jefa a wuta, kar ka bari ya ji zafi. An ce saurin da ya yi sai da ya ware fiffikensa duka. Ya ce tun da yake bai taɓa yin tashin gaggawa ba sai sau uku. Ya ce wannan yana daga ciki. Sai da ya ware fuka-fukensa. Yana ware fuka-fukensa nan iso, ya ce ga alfarma ce, ba taka nake so ba, ta Allah nake so. Ya ce baya son taimakon mala'ika, shi Allah yake so ya tambaye shi. Taimakon annabi ne wallahi. Ai Allah ce ya kulna ya naru, shi Allah shi da waye ne? Allah ba a masa shirka. Shirkan da ake wa Allah a zauna lafiya kawai haɗa shi da annabi shine shirkan da Allah yake so. Kulna ya naru, sai muka ce ke wuta, shi da waye? Ba a baki ba. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ki sanyi daidai da yadda Ibrahim yake so alaihi salam. Inda an ce Allah da ya ce kuni bardan da ya haka ya tsaya, sanyin zai iya cutarwa. Amma sai ce daidai da yadda wani yake so. Shike nan kawai ya ji shi lumui. Wuta ne gashi nan yana ci, amma kuma lafiya lau. Yana kan shi lafiya ƙalau, abin da yake samun shi. To lokacin da ya ƙi roƙon ya ƙi karɓan alfarmar mala'ika, ya ce kuma akwai ɗana zai zo, shi ma zai ma alfarma, kuma ya gani. Saboda haka annabin mu annabi ne, shi kaɗai ne mai abun. Shi ma ya faɗa Allahu mu'di wa ana alƙasim. Shi Allah ne mai bayarwa, ni kuma rabawa nake. Irin da biyan annabi ba irin na mutane ba ne. Yanzu kai ai sai an baka ka raba, ko ba shi ne ba? Sannan in an baka ma za ka iya raba, in an baka 10 za ka iya raba takwas ko bakwai ka riƙe sauran. Muƙaddara daman dan ka raban aka baka. Bare kuma daman baka aka yi aka yi shiru, za ka iya raba ɗaya ka riƙe tara. Idan kuma baka aka yi dan ka raba, wanda ya ƙoƙari zai iya raba tara ko bakwai ya ajiye uku ko ɗaya. Wanda ya ƙoƙari kenan. To shi kuma namu mai gidan ko ɗaya aka bashi 10 yake rabawa. A gane? Ba a bayar ba, ba a kawo ba, zai ce an raba. Yana zaune wani ya zo ce da Allah Rasulullah na buƙata. Ya ce wani ba mu aro. Ya karɓi rance kamar na 50,000 ya bashi. Wani ma zai sake karɓa ba, sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah ya yi haka. Kai fa ba da haka aka aiko gawa. Take sai ga goshin mai gida ya turne. Ka ji inda ran annabi yake ɓaci. Kai toshe hanyar alkhairi, to nan ne zaka ga ɓacin ransa. Sai Hassan ya tashi ya ce ya Rasulullahi ka bayar, dan bayarwa aka yi ka. Sai mai gida ya murmusa. Wanda suka ba da aron nan, in ka ba da aron 50,000, idan an kawo sai a baka 200,000 ko 300,000. Saɓanin mu, in ka ba da aron ₦10 aka baka 20, ka ci haramun. Amma shi mai gidanmu kuma in ya ka bashi aron 100 zai baka 1000 lafiya ƙalau. Wannan alƙalamin haramcin yana kan ku ne, shi ban da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ba irin shari'ar mu yake ba, shari'arsa shi kaɗai ne. Sauran shari'a kuma sai aka ba mu. Amma shari'ar annabi shi kaɗai ne. In ka ce ba haka ba, ya aka yi da matansa? Kai mata huɗu ne iyakanka, shi ne shari'arka. Shi kuma babu adadi. Da ya je gandun nan ne Allah ya ce masa to iya wannan sun ishe ka ya Rasulullahi. Wayannan su ne kuma matanka a aljanna. Wallahi da ya ce yana son ƙari, wallahi sai an ƙara masa. Amma saboda ladabi da bin Allah irin na annabi ya yi shiru. Kaga kai nashi ga iyaka, kai naka huɗu, shi nashi ba adadi. Kaga ba irin ka ba ne kenan, shari'ar ka daban, nashi daban. Kai in ka kwana yau a ɗakin wance, gobe ɗakin wance zaka koma. In sati sati kake, in kwana uku uku ne, in kwana biyu ne, in ma yini yini ne, oho. Shi kuma turji man ta sha'u, duk inda ya ga dama shiga yake. In ya ga dama zai iya sati a ɗakin nan ya kwana ɗaya can, shari'ar shi ne shi, ba shari'ar mu ba. Kaga shi kenan ba irin kafi ne, shari'arsa nashi ne, shari'ar mu namu ne. Shi yasa ya ce atakum yu'allimukum dinakum. Annabi mala'ika zai koyar da mu addinin mu ne ban da shi, saboda shi addinin annabi kafin ai kowa ya gama nashi. Shi ne Allah ya ce masa taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ya rasulullah, ni fa ban saukar da Qur'an dan ka sha wahala ba, illa tazkiratan liman yakhsha. Kawai ka gaya musu susi, amma kai ka huta. Amma duk da haka ba bai zauna ba, sallan yake yi kamar ba gobe, saboda ya fi mu sanin Allah.
Saboda sanin Allah da annabi ba cewa yake yi, ya ce wallahi da kun san Allah kamar yadda na san shi, da ba wanda zai ƙara yin dariya. Ce da kun san Allah kamar yadda na san shi, da ba za ku ƙara cin abinci ku ƙoshi ba. Ya ce kai da kun san Allah kamar yadda na san shi, ya ce da kun rinka mi layi layi kuna kururuwa, ba layi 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 ba, ihu da bare daidai. Amma saboda shi ya san girman Allah, kuma sannan shi kuma ya san ya cika da Allah, ga jamilin ga jamala, sai zama daidai. In abin murmushi zai murmusa, kuma zai ci abinci, har yana ba da wani maganan da zai ɗan sa ka ji farin ciki. Kawai baka wata magana da zaka ɗan yi sama sai ya ƙasa da kai. Wata mata tsohuwa ta zo ta ce, ya Rasulullahi, tana so ta shiga aljanna dai. Ya ce ake ba za ki shiga aljanna ba. Za ta tunzura da kuka ce a haka. Sai ce mata ana nufin sai an canja ki. Aljanna babu tsoho. Babu tsoho, babu tsohuwa a aljanna. To kaga yin tsofi suka ji wannan iyalan za su ce to kenan su ina za ka yi su. Ma'ana kowa sai ya dawo sabo. Eh, aljanna gidan sabi ne, babu tsoho, ba sakan. Kar ka ɗauka yadda ka zo duniya ka sha wahalar nan haka za a saka aljanna. A'a. Ba akwai ana renovation ba. To Allah jaddada ka zai dawo da kai gangariya sannan sa ka aljanna. Saboda haka to annabi yana irin wannan dan ya dan nuna maka shi ba ruwansa da kowa. Gashi nan diwani ya ce yujalisu a qawama wala suwaju turfa'u. Zai zauna a cikin jama'a, wannan ya ce gabar, wannan ya ce ba ruwan shi. Saboda shi baya nuna shi shi ne. Kai ne in kana da hankali za ka ga eh wannan shi ne. Kaga sai kai kasa kasa. Amma ba zai zace muku shi shi ba ne. Yana tafiya da kafa ya je inda zai je yi abin da zai ya dawo. Ya kake ga da Allah? Mai anguwa anguwar kuma zai ce daga nan zuwa kasuwa zai je da kafa. Ya sha ba kai ya shi ya mai anguwa. Wani ma har da sandansa yake dogara, ko ba haka ba ne? Wai sandan na matsayin ne wai. Wanda namu mai gida. Shi ba dan a ganna a sanna ba ne. Shi ya zo ne ya nuna maka ka bi Allah saboda ya tausayin ka da yake ji. Duk aikin annabi ya kare akan tausayin mu, ya za a yi Allah ya ji kanmu kawai shine aiki. Mu kuma har yanzu akwai wanda ba su gano haka ba, shi yasa suke ta shan wahala. Hatta karatu irin na
Annabi ya isa, ‘yan uwana, annabi ya